Saboda haka ya ‘yan uwa mu gyara. Daga nan sai Allah ya ce huwa allazi yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Na'am.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل السوائق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونشكره جل وعلا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan masallaci na Juma'a na garin Shika domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta Juma'a 16 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ta daidai da bakwai ne ko? 7 ga watan 4, hijira 2023, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka fara tun farkon wannan wata. In ba manta ba, jiya mun kai ƙarshe a cikin Suratul Ahqaf, mun gama wannan sura a jiya. Yau kuma in Allah ya dama za mu tashi a cikin surar da ke bi mata, ita ce Suratul Muhammad. Wannan sura tana da sunaye daban-daban. Ana ce mata Suratul Muhammad, kuma ana ce mata Suratul Qital, suran yaƙi, kuma ana ce mata Suratul Ladina Kafaru, domin ta fara da alladina kafaru. To kowane suna daga cikin sunayen duka wannan suran ta cancance shi wannan sunan, kuma tana karantar da wato yadda za a yaƙi kafirai ne wannan suran. Tana kuma faɗaitar da muminai akan yaƙi ɗin da jihadi a kowane hali suka samu kawunansu. Don haka wannan sura kuma tana ba da labari akan yadda munafukai suke da irin yadda halayen suke da ɗabi'unsu. Kuma tana kira, wannan sura tana kiran muminai zuwa ga su yi shiga ta girma da karamci. Ba a so mutum ya wulakantar da kansa. Musulmi mumini, to Allah ya mai ɗaukaka. Akwai wata ranar Sayyidina Umar yake faɗin wata kalma, ya ce: "Kunna qauman azilla", da mun kasance mutane ne kaskantattu, fa azazallahu bil Islam, kuma sai Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. Fa ma huwa tagana al-izza bil ghayr azallana Allah. Yace duk da musulmi bayan musulunci ya ɗaukaka darajar shi, sai ya nemi ya zama wani abu, ya nemi wani ɗaukaka ta wata hanya ba ta musulunci ba, to Allah sai ya kaskantar da shi. Domin baka da wani abu ne da ɗaukaka darajar ka fiye da addinin musulunci. Duk wani hanya da zaka bi domin ka samu ɗaukaka ko wani daraja ba ta kai ta ɗaukakan musulunci. Shi yasa za ka ga wato mutane sun ruɗe, suna neman kamar za su samu wata ɗaukaka ta wata hanya daban. Amma idan tafiya ta tafiya, sai ka ga mutum ma faɗowa zai. Amma idan da za ka kama hanya ta addini, ka riko da addini, ka karatun addini, ka ƙoƙarin aiki da shi, to sai ka ga ɗaukakan da Allah zai baka ya fi na duk wani wanda kake ganin yana ɗaukaka. Saboda na sha kawo wannan misalin, yanzu za ka ga 'yan siyasa, ai wasu na ganin kamar hanya Siyasa ita ce hanyar nan da nan za ka ɗaukaka. To duk ɗan siyasar da ka gani na siyasa, duk ɗaukakan da zai yi ya gama ɗaukaka, shi ma in ya dawo a garinsu ko inda yake ɗaukakan nasa, sai ya san akwai na gaba da shi kuma masanin addini. Duk yadda ya kai da girma da ɗaukaka a siyasar shi, ya san akwai wani masana addini wanda suka fi ƙarfinsa a ɗaukaka, sai ya zo wajen suna neman su ba shi agaji, su ba shi gudunmuwa. Sannan idan ya rasu, ba wani ɗan siyasa da zai rasu a ce a kira shugaban jam'iyya ta wannan jam'iyyar da wannan ɗan siyasan ya rasu, shugaban jam'iyya ya mai sallah. Wajen dai malamai za a dawo a ce malami. Shugaban ƙasa ma in ya rasu ba a kiran chief of service ne ko chief of service, chief of staff, waye fi kowa ƙwaloluwa, ko sakataren gwamnati ko mataimaki, ba shi ba za a kira su wajen yi ma wannan shugaban ƙasa sallah ba. Za a kira liman, za a kira. Kaga ashe liman, addinin musulunci ne ya samar da liman. Kuma ko da kirista ne, ƙarshe za a ga coci, za a je wajen shugaban coci a nemi ya mashi wata addu'a ko ya mashi wani abu. Yan uwa, kowanne ɗaya daga cikin idan yana son ɗaukaka, to ya neme ta a cikin addinin nan na musulunci, sai Allah ya ɗaukaka shi ɗaukakan da babu komawa baya kuma. Amma duk sauran ɗaukaka da za ka iya samu, to za a iya samun cewa an taɓa samu mai dawa ne a ce tsohon shugaban ƙasa, tsohon gwamna, amma ba taɓa samun tsohon malami ba. Tsohon malami yanzu da shi malami ne, amma yanzu ba malami ba ne, ya koma jahili. Wannan sura tana gwada mana ɗaukaka na musulunci da buwayarsa. Allah shi mana muwafaka. Kuma lallai wannan duniyar da abin da ta tattara a cikinta gaba ɗaya masu gushewa ne. Allah subhanahu wa ta'ala sai buɗe wannan sura da alladhina kafaru wa saddu an sabilillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. ذلك بأن الذين كفروا اتبعوا الباطل وأن الذين آمنوا اتبعوا الحق من ربهم. كذلك يضرب الله للناس أمثالهم.
Na Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, bayan bismillah aka buɗe wannan sura da ita, sai Allah ya ce alladhina kafaru wa saddu an sabilillah. Allah ya ce waɗanda suka kafirta, bayan kafirci wa aiki biyu suka yi bayan sun yi zama kafirai, sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, aiki da biyu kuma wa saddu an sabilillah, sai suka katange wasu daga zuwa tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu laifi biyu suke ma Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin, kowanne mai zaman kanshi ne, shi kanshi kafircin ya isa mutum ya shiga wuta. To sannan bayan kafirci kuma wannan ka hana wani ya fahimci addini ma, ka katange shi daga fahimta, to shi ma wani aiki ne da ya isa ya kai mutum gidan wuta. Allah subhanahu wa ta'ala sai ce to wanda suka yi wannan aiki guda biyu, suka kafirta kuma suka toshe wasu daga tafarkin Allah, adalla a'malahum, Allah ya ce wa'annan gaba ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓata ayyukansu. Duk wani aiki da suka taɓa yi na alheri, in sun taɓa sada zumunci, in sun taɓa yi ma iyayensu biyayya, in sun taɓa ba da wani sadaka, kowane irin aiki alheri da ake yi a ba da lada, idan sun yi irin wa'annan mutanen, shi Allah ya ɓarar da wannan aikin. Ba zai ɗora shi tashin kiyama akan ma'auni ba, saboda sun riga sun mashi laifin da ba ma zai dai musu sakamako da irin wannan ayyukan wani tashin kiyama. Allah shi kare mu. Kun ga Allah ya yi alkawari duk wanda ya aiki alkhairi sai ya mai sakamako. Amma wa'innan saboda aikin nan da suka yi kwara biyu, duk abin da za su in sun fi kowa taimaka ma al'umma a duniya, in sun fi kowa sadar da zumunci, to dan tashi alkiyama ba za su gan shi ma a ma'auni bare ma ɗora shi. Allah zai barar da shi ne kawai. Shi Allah ya san yadda zai yi ya compensate ɗinsu da wani abu na jin daɗin duniya kawai. Nan da dan tashi alkiyama idan sun kilemi cewa ai ana ba masu zumunci lada, su ma na nasu ai sun yi zumunci, ana ba masu iyaye biyayya lada, su ma sun yi iyaye na ladan su, duk abin da za su kilemi wa ba su ladan shi. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce ai ni ma nemo kaza a duniya, nemo kaza a duniya, shikenan ai daga nan ya kare. Amma lada dai a yau za ku gani wanda za a ba wanda suka irin wannan aikin ku ba ku da shi, saboda kun kafirta kuma kun toshe wasu daga barin, kun hana su fahimci gaskiya. Kaga ba ƙaramin aiki, ba ƙaramin laifi ba ne. Allah da kanshi zai barar da aikin. Mala'iku ma za su rubuta, za a su rubutawa. Allah shi kare mu. Don haka Allah ya ce to bayan ya gama magana da wanda suka kafirta suka yi wannan aiki, sai Allah ya ce wallazina amanu, amma wanda suka yi imani kuwa, wato suka wa amilu salihat, suka yi aiki nagari. Ana sun dama shi ma kuma idan ka imani ka haɗa shi da aiki nagari. Malamai suka ce ba imani kaɗai zai kai ka ba, sai ka haɗa shi da aiki nagari. Ga imani ga aiki nagari. To idan kai haka, to ana maka fatan za ka kai gaci, za ka kai cikin aljanna. Amma ka zama to ɗanɗan imanin ne kawai, amma ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba ayyuka alkhairi, ba sadar da zumunci, to akwai matsala. Ko kuma ka zama to sadar da zumunci ne kawai kake da shi da sallah da sauran abubuwa, amma ba imani a zuciyarka, duk abin a baki kawai yake, shi ba mutum ba zai kai labari. Sai ka haɗa wayannan guda biyu. Allah ya ce wanda suka yi wannan aiki, suka yi imani, suka yi aiki nagari, bayan haka kuma wa amanu bima nuzzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, suka yi imani da abin da aka saukar ma manzo sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani. Wa huwa alhaqqu min rabbihim, domin wannan alqur'ani dama shine gaskiya daga wajen ubangijinsu. To idan suka hada wannan sharuɗa din, ga imani, ga aiki nagari, ga imani da alqur'ani da aka saukar, Allah ya ce kaffara anhum sayyi'ati. To wa'annan ko da sun yi laifuka, to Allah sai ya kankare musu wannan laifuka. Wa aslaha balahum, zai kuma gyara musu rayuwarsu, za su rayuwa cikin jin daɗi a duniyar nan. Za su zamanto cewa Allah ya shigar da su, ba za su ka saba mashi ba kamar yadda sauran suke sabawa. Allah ya sa mana cikin wannan bayan Allah. Sai Allah ya ce zalika, wayan abubuwan da aka ambata, ɓata aikin wa'ancan masu munanan, masu wanda ba su imani ba, da kuma ba wa'annan da kankare zunubai ga wa'annan mu'minai din. To wannan aikin bi annal ladina kafaru tabu batila, dalilin da yasa aka yi haka za a ɓata wa'ancan aikin na wa'ancan da suka kafirta suka hana wasu shigowa cikin addini. Dalilin da yasa za a ɓata aikin su saboda ittabu'ul batila, su sun riƙa bin barna ne, sun riƙa bin shedan da abin da shedan ke kawatawa, ba su wurin aiki alkhairi, ba su son ci gaban addini. Wannan Allah ya kalla kai bata aikin su. Amma su ko wa annal ladina amanu, su ko wanda suka imani, ittabu'ul haqqa, su sun bi alqur'anin ne, da abin saƙon da qur'ani zo da shi, shi suka bi, shi suke aiki da shi.
Wanda yake wannan Qur'anin sun gwado min rabbihim, daga wajen ubangijinsu ya zo, da haka suka bi abin da Qur'ani ya ce a yi shi za su yi, wanda Qur'ani ya ce a bari kuma sun bari gwargwadon iyawarsu. To sanadiyan haka ne Allah ya ce kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum. Da haka ne, da irin wannan ne, irin wannan bayani da aka yi, Allah ke buga misali ga mutane kwatankwacin irin ayyukan waɗannan mutane guda biyu, da masu imani da kafirai. Sai wanda ka zaɓa, in ka zaɓi ka bi wanda su kafirai, ka bi tsarin su da tsarin da suka bi, to aikin ka zai ɓaci, don tashin kiyama ba za a ƙirga shi ba. In kuma ka bi abin da muminai suka yi da aiki na gari, imani da Alkur'ani, to kuma kana cikin wanda za a kankare mazunubai, a yi maka sakamako mai kyau ran tashin kiyama. Allah shi mana muwafaqa. Sai Allah ya ce:
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها، ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم، ولكن ليبلو بعضكم ببعض، والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم، سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya ce fa idza laqitumul ladina kafaru, ya ce idan kuka haɗu da waɗanda suka kafirta a wajen yaƙi, domin su wanda suka kafirta su fata suke su ga sun ƙarar da musulunci da musulmai, su dakatar da ci gaban addinin musulunci a wannan lokacin. Sai Allah ya ce to idan aka haɗu a wajen yaƙi, wa idza laqitum alladhina kafaru, kuka da wanda suka kafirta a wajen yaƙi, Allah ya ce fadarbar raqabi, ku riƙa saran wuya, in ji Allah subhanahu wataala. A wannan lokaci yaƙin da ake yi da takobi ne da mashi da kibiyoyi, ba harbi da bindiga a lokacin. Amma yanzu idan yanzu ne da sai a ce idan kuka ɗau suka kafirta ku harbi kawuna, ku harbi kai, domin yanzu ne za da ka harbi kai to magana za ta iya karewa nan take. Amma a wancan lokacin sara ne ake yi. To Allah sai ya ce a sari wuya, a riƙa saran wuyoyi. Malamai sun ce an faɗi saran wuya ne maimakon a ce a sari ƙafa ko a sari hannu, domin nan ne aka fi ganin tsammanin mutuwa. Masu Hausa masu hikima suke cewa ko da ba a sai dare yake ba, a guji cire kai. Wato kada ka ci za ka gwada, bari ka cire kai ka gani, ka gutsura kai ka gani ko za a mutu, ko kana neman dare yake. To saran wuya yana iya kaiwa ga ƙarshen rayuwa. Allah ya ce dan haɗu a sari wuya. Hatta idza askantumuhum, idan kuka ga kun kashe su da yawa, in ji Allah subhanahu wataala, kun karye lagonsu, kun sassare su, kun karkashe su da yawa, to fashiddul wasaqa, daga nan kuma sai ku tsananta kamun na maganan kamun bayi. Wasa shine a kama bayi, domin musulunci a wannan lokaci ya halasta idan aka je yaƙi a kama bayi. Ba a yadda ba idan kuka je yaƙi ku ta kashe su gaba ɗaya aka kashe kowa da kowa. A'a, akwai bursunan yaƙi da za a kama, domin a nan musulunci ya samu ƙarfi ta hanyar samun bursunonin yaƙi.
Wani ta nan za a bashi bawa ya zama yana mashi bauta, wani za a bashi baiwa ya zama to ya sa ta a ɗaki idan bai da ma mata, ko yana da mata ma ya ƙara ya zama sadakarsa. Kuma mutum zai iya sai da bawansa ko baiwarsa. Sannan kuma za a iya fansa wanda aka kama ya fanshi kanshi, a karɓi kuɗi a wajensa ko a karɓi makamai don musulunci ƙara samun ƙarfi. To Allah subhanahu wataala ya ce idan aka kakkashe da yawa a cikinsu, to ragowar a tsananta kama su a matsayin bursunonin yaƙi. Fa in ma mannan ba'du wa in ma fida. To Allah subhanahu wataala ya ce to idan kun riga kun kama su a matsayin bursunonin yaƙi, to in kun ga dama ma mannan ku yi baiwa, wato ku ba da su a matsayin wani za an riga an baka bawa, kai da kanka za ka iya yanta shi, ya mashi baiwan yantawa. Idan mace aka baka, kana iya yanta ta ta zama matarka, ya halasta. To Allah ya ce ka ga dama kai wannan baiwan, wato ka sake shi, ka ce kawai ka ma sake shi ne ka yafe mashi, ko kuma ka yanta shi, duka za ka yi. Wa'in ma fida, in kuma kun so a cikin bayan da kuka kama a yi fansa, a ce ya kawo kaza a fanshe shi, ko ya yi kaza a fanshe shi. Za a iya sa shi ya gina kaza, ya gina guri gida iri kaza, ko ya yi bulo guda kaza, ko ya shuka dabino tushe kaza a fanshe shi. Duka wannan yana daga cikin hikimomin da musulunci zai samu ƙarin ƙarfi, ya zamanto a ce an samu wanda aka kama fursunonin yaƙi cewa ana so a samu lambu na musulunci na dabino, ana buƙata a shuka dabino guda 1000. Idan su 10 ne, a ce kowa shuka guda 100, ba shi ruwa har ya tashi. In ya tashi shi kenan ku tafiya ku kawai. Daga baya za ka ga alherin da za a samu a wannan wurin yana da yawa, musulunci su samu kuɗin shiga ta wannan hanya. In kuma mutum daga cikin su wani sun iya wani sana'a, kamar yadda aka yi da aka yaƙin Badar, an samu wasu daga cikin su an ce wanda suka iya karatu su zo su karantar da 'ya'yan musulmai su iya karatu da rubutu, ko wannan ya karantar da mutum 10 a sallame shi. To kaga shi kenan ba sai an biya kuɗin karantarwa ba, su suka riƙa koya musu karatu. 'Ya'yan musulmai da ba su iya karatu da rubutu ba larabawa lokacin. To wa'annan da aka kama wanda suka iya karatu da rubutu, idan ka karantar da mutum 10 sun iya karatu da rubutu, sai a ce shi kenan kayan sallame ka. Za a an riga an ci riba da kai, domin wannan aikin da kai ba za ma iya biyan shi da kuɗi ba. Wanda kuma yake makeri ne, za a ce to in ka iya kera kai kuma ka je makera ka kera mana takobi guda kaza, ko ka kera mashi guda kaza, ko ka kera wato kibiyoyi guda kaza na harbi. Duk wannan ana yi domin a ga an samu fansa daga wajen inda aka kama kamar yaƙi. To haka Allah subhanahu wataala ya ce in an so a sake su kyauta, an so kuma a karɓi wani abu na
قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na. Na.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليكم ولا أنتم ألا خوف عليكم ولا تحزنون.
Na.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ku riƙa tsammanin wayanda aka kashe su a bagen daga wai sun mutu. Ha, ba su mutu ba, bal ahya'un ko inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce suna nan rayayyu ne a wajen ubangijinsu kuma ana azurta su. Akwai wani hadisi da ya nuna cewa irin waɗannan manzo Allah ya faɗa ya ce irin wannan suka mutu a fagen daga, Rayukansu za a sa su a cikin wasu tsuntsaye ne a cikin gidan aljanna. Tsuntsaye suna tafiya cikin ni'ima, suna wato cikin dausayi, suna jin daɗin wannan ni'imar da dausayin kafin a tashi alƙiyama. Da haka idan tashi alƙiyama kuma su za su tashi ne jinin da ke jikinsu wato yana ƙamshin almiski, ba warin jini ke yi ba. Kuma su suna tsammanin ma har yanzu a wurin yaƙi ake, suna kabbara ne kawai, suna za su kai sara. Sai a ce a'a, ku wuce kawai ku tafi dan aljanna, ku kun riga kun gama naku aiki. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah bi fadli minhu.
بنعمة
Wato kawai idan suka mutu wayannan da aka sa a fagen daga, Allah ya ce suna taɓa albishir ne ma da ni'ima daga wajen Allah da falala daga gare shi. Su suna mana albishir ne, mu da mun mutu ba a fagen yaƙi, suna muku cewa albishirin ku ya ku wanda ku mutu ba a filin daga, wallahi akwai ni'ima daga wajen Allah duk wanda ya mutu a wannan fagen daga, da za ku je kuma ku mutu ku zo ku same mu da falala mai yawa daga wajen Allah subhanahu wataala. Kaga wannan shine abin da ke faruwa ga wa'inda wato suka mutu a fagen yaƙi. Da haka aikin su na nan lafiyayye, suna cikin ni'ima ta Allah subhanahu wataala. Allah ya sa muna cikin irin wannan lafiya. Sai Allah subhanahu wataala ya ce sayatihim sayahdihim wa yuslu balahum. Allah ya ce zai shirye da wa'annan mutane masu ƙoƙarin su yi aiki da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko su su aikata a duniya wal akhirah ila ma yanfa'uhum. Allah zai shirye da su zuwa ga abin da zai amfane su, wa yusluhu balahum, kuma Allah subhanahu wataala zai gyara al'amuransu, halahum fihi ma zai gyara al'amuransu a nan duniya ya kuma gyara al'amuransu a lahira. Kama fi duniya liman lam yuqtal, da abin da a cikin duniya wanda ba a kashe shi a fagen daga ba, shi ma wato zai samu nashi rabon idan ya kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce wai da kiluhum jannata arrafaha lahum. Allah subhanahu wataala zai shigar da su aljanna, wato wanda Allah subhanahu wataala ya sanar da su, ya bayyana musu ita kafin wato a su je can. Domin Allah ya riga ya bayanin aljanna a nan duniya a wurare daban-daban. To irin wannan aljannan da aka sanar da mutane wanda suka mutu a fagen yaƙi, Allah zai shigar da su a ciki. Wa yahtaduna ila masakinihim minha, irin wa'annan wato idan yan aljanna suka shiga aljanna, mutum bai zai zama ɗan ƙauye ba aljanna, zai ma zamanto yadda ya san gidan shi na aljanna ya fi yadda ya san gidansa na nan duniya. Da zaran aka shigar da mutum aljanna aka ba shi ki na shiga gidan aljanna, to shi kenan baya da buƙatar sai ya tambaya a ina ne sto ɗin nama yake, a ina ne inda sto ɗin kayayyaki suke, ina ne falo yake, ina ne uwar ɗaka, ina ne sitting room, ina ne, ba zai tambayi kowa ba, ina ne firiji yake da inda aka sa kayan dani, ina matansa suke na aljanna, ba zai tambayi kowa ba. Duka Allah ya ilmantar da shi, mashi ilhama wannan abu, zai kama tafiya zuwa inda yake so ne ko ba tare da ya tambayi kowa ba. Shi yasa Allah ya ce za a shiga da su aljannar da Allah ya sanar da su ita. Allah shi mana muwafaqa. Shi kenan. Sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم، إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا
In tansurullaha yansurkum, idan kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. To menene taimakon Allah? Malam ya ce bittibai awamirihi, ai ba wai a zahiri zaka taimaki Allah ba ne, domin duk aikin da zaka yi na bauta baka taimaka ma Allah da komai ba, kai ka taimaki kanka. In kana ganin kai Allah zaka taimaka in ka bauta mai, kai mai sallah ko in kai azumi, to ka bar shi ka gani waye za a taimaka, kai zaka taimaki kanka. Abinda Allah yake nufi, ka taimaki addinin Allah, to ka taimaki Allah. Ka tsaya cikin waɗanda za su gyara al'umma ta gyaru, ka zama masu aikin da'a, kana taimaka ma aikin da'a ya tabbata, aikin alheri ya tabbata. Ka zama masu ƙoƙarin daƙile ɓarna a duniya. Allah baya son ɓarna, baya son lalace al'umma. Kana cikin masu taimakawa wajen daƙilewa da hanawa da wa'azi da gargaɗi akan cewa a daina saba ma Allah subhanahu wataala. To wannan shine ka taimaki Allah a wannan aya. Wanda ya taimaki Allah ta hanyar yin wa'annan ayyuka, to ya taimaki kanshi ne. Allah ya ce yansurku, shi kuma Allah zai taimake ku, zai baka nasara, zai baku nasara akan makiyanku. Wa yusabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da digadiganku. Idan wato an zo wajen yaƙi ba za ka ja baya ba, saboda shi yaƙi da faɗa da kake ganin sa juriya ne, wani in yafi wani kawai ake samun nasara. Da za ku tsaya kuna dambe da wani, kuna wannan ya buge ka, kai ma ka buge shi, ka ƙara bugun shi, ƙara bugun ka, to wanda ya fi juriya ne zai ci nasara. Kila saura duka ɗaya kai mashi sai kai razana, shi kenan da ya maka ɗaya ko kai sai ka faɗi. Amma da za ka yi da zai maka ɗaya nan ka jure, shi ma ya riga kai ƙarshe a shi lokacin da kana mashi ɗaya kawai faɗuwa sai. To haka ake a wajen yaƙi, yadda suke jin zafi suke jin wahala, mu ma haka muke ji, amma dauriya ake buƙata.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Na'am. Haka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tu'minu fi qawm, kada ku yi rauni idan kun je kuna faɗa da arna, kar ku yi rauni, ku jure, ku dage. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamun, in dai har kuna za ku ji zafi idan an sare ku ko an soke ku, su ma suna ji kamar yadda kuma kuke ji. Amma sai dai wata juna min Allah ma la yarjun. Ku sani akwai wani abu a cikin zuciyarku da kuke buƙata a wajen Allah, kuna so ku samu shahada ne, kuna so ku samu aljanna ne, wanda su ba su da wannan buƙatar, ba su da wannan manufar ma a cikin yaƙin da suke so. Kun ga shikenan wannan manufar ita ta kamata sa ka samu juriya da dagewa idan ana fafatawa tsakanin musulmai da Allah. Don haka Allah subhanahu wataala a wannan ayar da ya ce wato idan kuka taimaki Allah zai taimake ku, mai tabbatar da gadiganku, to zai ba ku nasara, za ku zama masu juriya idan ana bugawa tsakaninku da Allah. Amma sai Allah ya ce wallazina kafaru, amma wanda suka kafirta kuwa fa ta'asal lahum, wayannan su sun tabe tir da su. Saboda mene? Saboda su ba su da wata manufa, kafirai ne, ba su tunanin za a tashi alkiyama bare ma su samu wani sakamako kyakkyawa. Su rayuwarsu gaba ɗaya a nan duniya ne ta tsaya kawai. Allah ce to sun taɓe tir da irin wannan tunani nasu. Kuma Allah ya ce wa adalla a'malahum, kuma ya batar da ayyukansu gaba ɗaya, aikin da suka yi duka ɓatacce ne, ba zai zama karɓaɓɓe ba. Dalika bi annahum karihu ma anzalallah, saboda mene? Su suna kyama, ba sa son abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar, suna kyamar shi ne ma, suna adawa da shi. Min alquran, na alqur'ani, duk wasu ayoyi da aka saukar alqur'ani su suna kyama, suna gaba da wannan. Sanadiyan wannan ne su ba su so su ji an ce za a ɗora musu wani aiki, domin a addinin musulunci ya sauko ta hanyar ƙur'ani, a cikin ne za a ce ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza, ka yi kaza ka bar kaza. To su kuma ba su so a karanta musu ayan ƙur'ani domin gudun kada a ce su yi kaza, kada a ce su yi sallah, kada a ce su yi azumi, kada a ce su yi zakka, kada a ce su yi hajji. Shi ke damun su.
To sai Allah ya ce fa ba da amalahu, da haka sai Allah ya barar da ayyukansu gaba ɗaya da zai zamanto an ƙirga shi wajen tashin kiyama. Sai Allah ya ce
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها.
saboda me?
ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم.
Allah subhanahu wataala ya ce afalam yasiru fil ardi, shin me yasa ba za su tafiya ba a bayan ƙasa? Fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su kalli yaya ƙarshen wanda suka gabace su ta kasance. Ko yanzu in kana da dama ka yi tafiya a bayan ƙasa, ka ziyarci kamar gabas ta tsakiya ɗin nan, don mafi yawan annabawa a nan suke rayuwa, annabawan bani Isra'il. To duk wanda ya tafi ya ziyarci wayannan ƙasashen kamar su Jordan ɗin nan da Misra, zai ga yadda Allah ya gama da manyan farko, arna na farko. Domin a Misra ya ma zama wurin yawon buɗe ido, inda aka yi ahram pyramids ɗin, inda kaburburan fir'aunoni suke shekaru masu yawa. Duk wani fir'aunan da ya mulki ya mutu, a nan suke aje shi gawarsa. Akwai kemikal da suke sawa tun ma kafin na turawa ya zo. Gawa tana nan yadda take, mutum zai ga wane zai kuma gane wannan wane. Har fir'aunan na yana na ana zuwa ana ganin shi. To in ka je ba fir'aunan ko zai baka tsoro ba, ya sa ka gane ƙarfin Allah. Za ka irin ginin da suke a gurin, irin ginin za ka mamakin wai waye wannan ginin. Kai ka ce aljanai ne suka gini, suna da technology wanda ya fi na yanzu. Saboda irin wannan pillars ɗin da kake gani a jikin masallacin nan, irin su ne suka yi, su ma suka yi wayannan ahram ɗin, suka yi benayensu. Za ka ga fila, doguwar fila, sai ka daga kai sosai kamar hula ka za ta faɗi, za ka ga ƙarshen ta. Za ka rasa da me aka yi wannan, da wani scaffold suka tattaka suka yi wannan abu. Kuma za ka ga jikin shi na dutse ne, an yi smoothing ɗin shi sili-sili yake, kai ka ce ma tiles ne aka sa, da wani inji suka yi smoothing ɗin shi. Haka za ka ga steps ɗin da suka yi dukkansu, kai ka ce tiles ne aka sa. Zai ka ta mamakin da wani abubuwa suke smoothing wani abu. Wannan zai iya sa ka gane cewa Allah subhanahu wataala gwani ne, kuma ya fi ƙarfin duk wani wanda yake ganin shi ya isa. In ka wuce za ka je inda aka faɗa a yan ƙasan Yaman, za ka je ka ga gidajen Adawa ɗin nan da muka faɗa a cikin suratul Ahqaf. Gidajen su na nan yanzu haka. Fa asbahu la yura illa masakinu, ba ka da faɗa. Sun waye gari ba ka ganin komai sai gidajen su suna nan. Ka shiga ƙasan Yaman za ka je ka gani. Haka nan za ka je ka ga inda aka halakar da mutanen Annabi Lutu, inda aka wannan garin Sodom yanzu ya zama ruwa wurin, shi ne ake cewa Dead Sea. Ruwan da yake shigowa daga teku ya zo gurin, babu kifin da ya sai rayuwa wurin ko wani abu mai rai. Duk abin da ya shigo wurin kawai ya mutu. Ga ruwan tartar, amma za a gaya maka cewa kai hattara ba a wanka a nan wurin. Ka ce za ka je kai iyo kai swimming a wurin. Sai labarin kawai. Kuma har yanzu an ce har yanzu tiririn azaba tana tasowa daga gurin, daga ga ruwa ne a gurin, tiririn azaba tana tasowa, tsuntsaye ba su ketawa ta sararin gurin. In tsuntsu zai wuce sai dai ya ƙone. Har yanzu in ka je za ka ga ya zama aya a wajenka. Duka irin waɗannan kafirai da suka ganin kamar sun gagara Allah, Allah ya gama da su. Da haka Allah ya ce fa yanzuru, ku je ku ga kaifa kana aqibatu ladina min qabli, ku je ku ga ƙarshen waɗanda suka rigaye ku. Dammara Allahu alaihim, Allah ya gama da su, ya halakar da su, ya halakar da su da dukiyarsu da 'ya'yansu, kamar yadda muka Muka karanta a suratul Ahqaf jiya cewa da aka zo ada wannan da za a tashi halakar da su, aka yi ko iska duk ta kashe su da su da dukiyoyinsu gaba ɗaya. Allah ya ce fa tara lahum min baqiya, za ka ga wani wanda ya rubuta cikin su babu, duk an gama da su. To Allah ya ce da za ka je za ka gani. Allah ya ce wal kafirina amsalu hako, ya ce to kafire ma za a yi musu irin wannan azabtarwa. Allah zai ya gama da su, ko dai ba masu irin wayancan ba, za a ɗauki rayuwarsa ya za a kashe su, kuma shi ke na magana ta ƙare. Wa'adin mutum zai yi, za a ɗauki rayuwarsa. Ya Allah ce don me ake wannan taimakon mumine da kuma gamawa da rinjaye kafirai? Dalika bi anna Allah maula alladhina amanu. Dalilin da yasa Allah ke taimakon mumine ba su nasara, saboda shi Allah shine majibincin mumine, shi ke jibinta al'amuran wanda suka yi imani. Wa annal kafirina la maula lahum, su kuma kafirai ba su da majibinci wanda zai jibinci al'amuransu. In sun kamo abin da suke bauta wani gumaka, ba za su yi taimakon su ba, kamar sun kama banza ne. Don haka mu tsaya wajen Allah subhanahu wataala, zai jibinci al'amuran. In dai kai imani, to Allah zai jibinci al'amuranka, zai warware maka matsalolinka. Allah shi mana muwafaqa. Da ganin wannan ayan ma dakata saboda lokaci. Abinda muka karanta ne da muna roƙon Allah ba mu ladan sa, ba mu amfana da shi. Wanda kuma muka yi kuskure, Allah shi ya fi mana, ba mu ikon gyara kafin mutuwa.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah kafin mu fara karatu akwai bayani da akwai yau ana zagawa wajen taimako. Insha Allah yau da sai gefe da su ne. Allah ya ba mu ikon taimako. Tambayoyin da muke da su malam kwara biyu ne. Da farko yana tambayan kamar da aka saba dai, me yake fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Cewa don Allah malami ne yafi wajen raka gawa makabarta da shiga gaban gawa da kuma kasancewa bayan ta, wanne ne yafi, kuma menene hukuncin shiga mai makabarta da takalmi?
To game da magana raka gawa, in ka je ka duba wannan littafin Nasiruddin Albani, Kitabul Jana'iz, Ahkamul Jana'iz, ya faɗi cewa duka waɗannan, ko ka tafi a gaba ko ka tafi a bayan gawa, ba wanda ya fi wani falala. Domin duka akwai ruwayoyin da suka samu maza Allah sallallahu alaihi, wata gawan ya wuce a gaba, wata kuma gawan ya biyo a baya, wata gawan ma ya bi gefen dama, wata gawan kuma ya bi gefen hagu. Duk waɗannan guda huɗu wanda ka yi, ana maka fatan ka dace da sunna. Sai kuma maganar shiga makabarta da takalma, wannan lalle akwai hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga wani ya shigo makabarta yana kikketawa tsakanin makabarta da takalma. Manzo Allah ya daka mashi tsawa, ya ce ka cire takalmanka a gurin, me yasa kake shiga tsakanin makabarta da takalma? Wannan bawan Allah da ya cire waɗannan takalma ya watsar da su, an gama jana'izar ma ga ƙarshe nan ya bar su, saboda kawai ƙoƙarin biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan takalma ya rabu da su har abada. To malamai suka ce in dai za ka shiga tsakankanin makabarta, to ka cire takalman ka, shine sunna. Amma idan za ka bi can gefe ne inda babu wasu makabarta, hanya ce gurin zuwa makabartar, za ka iya shiga da takalman ka wurin. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma shi ma yake tambaya, Allah shi ƙara malam lafiya. Cewa malam, don Allah menene hukuncin yin tsaki a musulunci?
Tsaki?
Eh.
Tsaki ba daidai ba ne, domin duk wanda kai matsaki to lalle ka yi mashi wani abu na rashin girmamawa da kuma tozartawa. Domin ba ma akwai wanda ba za ma ka iya masa tsakin ba, kai da kanka ka sani. Don ba ka iya ma wato ainihin To a wancan zagi ne ma ko?
A Hausance zagi ne.
To zagi ka ji ma a wancan ce zagi ne tsaki, don haka kuskure ne. Yadda ka san akwai wanda dole ba za ka yi masa tsaki ba, to kawai ka ɗaga kafa ka kai ma kowa. Yanzu ba za ka ga soja ya sha kayan soja ba kai mai tsaki, kai ma ka san akwai magana da to bare Je masarauta ko ka je wani shugaba. A taƙaice dai tunda an faɗa ma yana kama da zagi, to bai kamata ba mutum ya yi ma wani zagi. Sai mu hattara, Allah shi kare mu.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Za mu yi salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓa daga ayyukan da muka kyawawa. Allah ya sa yadda muka taru a wannan wuri mu tare da aminci. Allah shi haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan wata. Allah shi zaunar da mu lafiya ya kuma kare mu daga ainihin 'yan ta'adda wanda suke hannun 'yan ta'adda har yanzu. Muna roƙon Allah ya kuɓutar da su, kamar Malam Ahmad Sultan, Allah shi kawo masa ɗauki, daure shi dawo da shi gida lafiya. Ya Allah, muna roƙon ka iyayenmu da malamanmu da suka rasu, Allah shi gafarta musu, ya sa suna kyakkyawan matsayi. Wanda iyayensu ba su rasu ba, Allah ya sa su rabu da su lafiya. Ƴaƴanmu da iyalanmu, Allah ya shirya da su shirya ta addinin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa in tamu ta zo ya sa mu cika da imani. Ya Allah, wannan jami'a da take karatowa, muna roƙon Allah ya sa albarka a cikinta, ya kare mu da sharrin iska da tsawa. Allah shi ba mu fahimta da albarka a cikinta. Ya Allah, muna roƙon ka sa albarka a rayuwarmu, ka sa albarka a rayuwar ƴaƴanmu, ka sa albarka a rayuwar iyalanmu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya, ka kare mu daga shiga halin ƙaƙani kai. Ya Allah, idan rayuwar ta zo ƙarshe, Allah ya sa mu cika da kalmar ta shahada, kalmar ta la ilaha